Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Mahangar Siyasa, inda muke, ko in ce mukan gayyato masana da kuma su kansu 'yan siyasar domin su zo su yi mana fashin baƙi akan musamman abubuwan da suke faruwa a siyasance. Yau alhamdulillahi shirin namu ya samu halartar ainihin wato Malam Ismail Sahabi. Malam Ismail, barka da isowa.
Barka ka dai, injiniya kuma ɗan jarida.
To Malam Ismail malami ne a kwalejin, ko in ce abin nan, wato jami'ar tarayya ta ilimi da ke Zaria, wato Federal University of Education da ke Zaria, kuma wato a ɓangaren abin da ya shafi ilimin kwamfuta. Kuma Malam Ismail Sahabi wato ɗan PDP ne kasarika. To Malam Ismail, lokaci ya kawo mu yanzu kusan an samu shekara 2 da shigowar ita wannan gwamnati ta APC.
Na'am.
Na san a matsayinku na ainihin wato waɗanda suke daga gefe yanzu suna kallon abubuwan da suke faruwa a gwamnatance.
Na'am.
Wani ci gaba aka samu a waɗannan shekaru guda 2 ko kuma akasin haka?
Na'am. Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi ala kulli hal. Muna gode ma Allah da ya tsawaita rayuwarmu muka kawo iwar haka.
Na'am.
Kuma ina godiya ga wannan gidan talabijin na Kausan TV da ma'aikatanta ƙanana da manya kan ƙoƙarin da kuke na wayar da kan mutanen Arewa. Kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa a mizani.
Na'am.
Kafin in ansa tambayanka zan ɗan yi kira kaɗan.
Na'am.
Mutanen Arewa, bacci muke yi, kuma har yau mun kasa samun wanda zai tashe mu akan matsaloli da suka fuskanci Arewa.
Na'am.
Yanzu in baka misali, harkar media. Masana sun tabbatar da cewa inda za a yi yaƙin duniya na uku, to za a yi yaƙin duniya ne harkar media.
Jarida.
Eh.
Haka.
So in ka lura yau a Arewa ba mu da gidajen media. Yanzu Kausan TV, ya kamata a ce mutanen Arewa su tashi da sarakunansu da 'yan kasuwansu da 'yan siyasa su gaya za a yi su investing ire-iren waɗannan gidajen talabijin ɗin da suke Arewa.
Ya ƙarfafa ta.
Inda a ƙasar Yarbawa ne ko a ƙasar Inyamurai a kudu, da yanzu gidan talabijin ɗin ya wuce haka.
Haka.
So wannan kira nake yi ga waɗanda suke da hannu da shuni su taimaka ma Arewa a dukkan wani ɓangare da take buƙatar taimako.
Taimako.
Domin irin wannan aikin na gidan talabijin ɗin yana buƙatar kuɗi masu yawa. Kuma yana buƙatar ko da tallace-tallace ko ka kawo
Ana badawa aƙalla wannan zai sa gidan ya samu ci gaba da ƙwarai da gaske haka.
Yawwa, zai sa a ci gaba da a samu ci gaba sosai. Injiniya, ka yi tambaya mai mahimmanci. Wato kullum nakan ce idan mutum zai magana, musamman harkar siyasa, ya dinga yin magana da hujja.
Na'am.
Wannan jaridar Daily Trust ce wanda aka buga ran Alhamis.
Haka. Ran da aka cika shekara
Ran da Najeriya ta cika shekara 2 daidai.
Daidai. Wannan mulkin wannan karan ya cika shekara 2
Wannan mulkin. Duk jaridun Najeriya sai da ministan information ya sa suka buga wannan hoton shugaban ƙasa ne da wasu abubuwa da yi.
Na'am.
Duka jaridun ƙasar nan ba a taɓa irin wannan ba. Initially kaga abin da Daily Trust za su buga a rana. So amma saboda ministan information, ita gwamnatin tarayya ta yi designing wannan ta sa. Shekara 2 banda propaganda da ƙaryayyaki iri-iri, babu abin da gwamnatin APC ta kawo.
Ba wani abu na ci gaba kenan.
Babu wani abu na ci gaba.
Anya wannan ba abin nan Yasa Na'am.
Zan baka hujjoji. Zan baka hujjoji. Mu kalli economy, tattalin arzikin ƙasa.
Na'am.
In ka ɗauki tattalin arzikin Najeriya, GDP mu, kai comparing ma shekara 8 ɗin Muhammadu Buhari kace-kace da tattalin arzikin ƙasar nan. To daga lokacin May 29, 2023 da shugaba Muhammadu Buhari ya bar mulki zuwa yanzu muna cikin May ko muna cikin June, shekara 2 daidai da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu.
Shin GDP mu ƙaruwa ko raguwa yi? Raguwa yayi, lalacewa ya ƙara yi. Ka ɗauki talauci, yana cikin indices ɗin da ake kallon ci gaban ƙasa. A kalli GDP ɗinku, a kalli talaucin ku, a kalli ƙarfin currency ku da sauransu. Saboda lokaci zan ɗan takaita kaɗan. Idan ka ɗauki talauci, shugaba Muhammadu Buhari ya anshi mulkin nan, talaucin da ke Najeriya a lokacin, in ka ɗauki percentage ɗin shi, bai kai 15% ba.
a lokacin
Amma da ya sauka, talauci sai da ya kai 38% of the total population suna rayuwa below $1.
An ninka kenan har da ɗoriya.
Har da ɗoriya. A yau ka je kai googling, ka je National Bureau of Statistics shafin su ka bincika, talaucin Najeriya ya kai 54%. Sama da kashi 54 'yan Najeriya suna fama da baƙin talauci, ba su iya rayuwa ƙasa, ba su iya rayuwa akan dala ɗaya don ba su samunta. Dala yau ta kai 1,600 da wani abu.
A yini kenan.
A yini. Shi yasa ai poverty line ɗin dama da dala ake auna shi. So yanzu wani ci gaba aka samu a shekara 2? Muna 38% na waɗanda suke da talauci. In ka ɗauki mutanen Najeriya, mu ƙaddara miliyan 100 ne. To miliyan 38 Buhari ya sa su cikin baƙin talauci. Da Tinubu ya zo yanzu sun kai 54%, miliyan 54. To mu miliyan 200 ne, za ka yi times 2. To me ci gaba aka samu? Wannan alƙalaman kawai. Sannan idan ka je ka kalli jaridar da ta buga, duk jaridun ƙasar nan, first achievement ɗin shi, wannan arewa nake so su tashi daga baccin da suke kai. Sai ya ce over 900,000 beneficiaries of presidential loan and grant scheme. Presidential loan da presidential grant.
Akwai wani bashi ne da ita gwamnatin tarayya take bayarwa ko ya abin yake?
Akwai, har mutum 900,000 according to yadda shi gwamnati, shi shugaban ƙasa ya faɗa. Mutum 900,000 suka ba tallafi, suka ba kuma bashi. A cikin wanda suka ba tallafi mutum 900,000 nan kakaf arewa, jihohi 19, musamman Core North, North West, Jigawa, Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara. A fitar da data ɗin waɗanda aka ba tallafin nan mutum 900,000, mutum nawa za gani daga Core North? Ba inda Tinubu ya samu ƙuri'a irin Core North, kuma su suka fi zama cikin talauci a yau. Amma achievement ɗin shi na farko ya fito ya ce
Ba ka ganin kamar ko la'alla sun ci ne suka shafe bakinsu?
Saboda ai ba mu da tsari a siyasance. Shugabanninmu ma ba su da tsari. Yau lokacin Buhari akwai Development Bank of Nigeria, sai da ya approving miliyan 386. Lagos kaɗai sai da ta samu kusan kashi 55 kuɗin da aka raba.
na duk kuɗin da aka Aka raba.
Miliyan 1, wasu miliyan 10, wasu miliyan 100, wasu ma har 1 biliyan an ba su. Akwai Small and Medium Enterprises Scheme, za a baka masu ƙananan sana'o'i da kamfanoni.
ƙananan sana'o'i Da ƙananan masana'antu haka.
Gaba ɗaya arewacin Najeriya kashi 11 aka bata, kuma Buhari ke mulki. To the same thing, yanzu tsarin mulkin nan na APC haka yake, bai dace da mutanen arewa. Arewa su tashi daga baccin da suke kai. Ya za a yi a ce a gwamnatin da kuka zaɓa ta Muslim Muslim da aka yi yaudara, an raba ma sama da mutum 900,000 tallafi da bashi? Tallafin nan fa mafi karanci miliyan 1 ne. Akwai miliyan 10, akwai kuma waɗanda na kamfani ne. In kana da kamfani za a baka miliyan 500 mafi karanci, 700, mai 1 biliyan. Yanzu ban manta ba, in ka ɗauki wannan jaridar ta The Nation, ta ce 22 firms get 16.1 billion in first tranche of 75 billion relief loan. Kamfanoni ne 22 kaf, ba wani kamfani daga Kaduna ko Kano.
Ba wani kamfanin arewa a cikin
Su fitar da list ɗin ka gani. Ai bincike muka yi, an ba su miliyan 16,100,000, kuma kashin farko ne, za a raba miliyan 75,000. Mutanen arewa muna ina?
Amma ku, Malam Ismail, ku 'yan siyasa, Ba sai mu manta da maganar su 'yan APC misali, tunda su gwamnatin su ce misali.
Na'am.
Ku a matsayin ku na opposition misali, akwai wani abu da kuka yi don jawo hankalin ita wannan gwamnati akan wannan rashin adalci da kuke ganin an wa su mutanen arewa?
Shine nake Shine nake cewa duk tun da Tinubu ya hau, duk wani ɗan adawa file ɗin shi ake ɗaukowa. Ka riƙe mukami a baya, sai a duba duk wani ƙoƙari da za ka yi a matsayinka na ɗan adawa ka fito ka gaya mutanen ƙasa gaskiya a halin da ake ciki. To in ka taɓa riƙe mukami, kar ka manta fa gwamnan Delta mataimaki ma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, mataimakin shugaban ƙasa, ya tsaya takara.
Okowa ko?
Eh, amma haka aka ɗauko file ɗin shi, abubuwan da ya a baya, aka kai shi EFCC. Ko dai ka bi ko mu gaya ma 'yan Najeriya ga ɓannan da kai, kuma mu sa EFCC ta hukunta ka. So a haka ake mulkin. Shi yasa za ka ga ba wanda zai fito ya yi constructive criticism, wanda adawa mai ma'ana.
Amma ba ka ganin irin wannan tsarin da Allah daga wajen ku ne ku yan PDP su yan APC suka gada? Because idan ka dubi lokacin Obasanjo da ya kirkiri ita wannan hukuma ta EFCC da sauransu, kaga akwai zarge-zarge a wancan lokaci na ƙoƙarin kamo waɗanda ake ganin akwai ɗan wani abu a ƙarƙashi domin su yadda ko su bi ba tare da ainihin wata ba. A ganin kamar wannan sunna ce misali su ma yanzu na yanzu suke ganin cewa su ɗora akan wancan ginin.
To ai na Bola Ahmad Tinubu Ta fi abin da Obasanjo. A lokacin Obasanjo za ka fito kai adawa, kuma Obasanjo a lokacin yana sauraron 'yan adawa. Idan aka kawo policy lokacin Obasanjo, har lokacin Umaru Musa, har lokacin Jonathan, har a state Makarfi, Allah ya ja kwanan shi, gwamna Ahmad Muhammad Makarfi, lokacin yana gwamna a jihar Kaduna, did the same thing. Har lokacin Ramalan, idan aka zo raba wani abu na gwamnati ko aka ƙirƙiri wani policy, za a kira 'yan adawa, za a zauna, me shawaran ku, kuma za a ɗiba idan wani abu ne za a ba su.
A ba su su ma. Inda yanzu gwamnati, in dai gwamnati ta zauna, ta kowa ce.
To gwamnatin Obasanjo ba haka take ba, gwamnatin shugaba Ahmad Bola Tinubu ita ma ba haka take ba.
Me yasa ka ce haka?
Saboda tun da suka hau a shekara 2, babu wani abu da suke sauraron 'yan adawa. Duk abin da 'yan adawa za su yi suna kallon shi. In ba kai hankali ba ma, in ka fito ka ba gwamnatin tarayya shawara ko gwamnatin jihar Kaduna shawara, to kai ne makiyinta. Sai an ƙirƙiro laifi. Mutane nawa a nan jihar aka kama su saboda suna adawa? Wasu har prison aka kai su ba tare da haƙƙi ba a jihar Kaduna. Shi ma Tinubu mutane nawa ya kama?
Amma wannan ba hasashe ba ne ko abin nan ne dai kawai irin naku na 'yan siyasa.
Yanzu zan lissafa ga zan ban son kiran suna ne. A state da federal akwai mutanen da saboda adawansu an kai su gidan yari directly, kuma sharri aka yi musu da batanci. Bari dawo da kai kan maganan da nake yi. Ɗaya daga cikin abin da nake faɗi a arewa kullum, ina kiransu su tashi daga baccin da suke yi. Shugaba Tinubu ya zo ya cire subsidy. Sama da mutum miliyan 200 ke benefiting daga subsidy da ya cire. Saboda ita gwamnatin ma ba ta da kunya, sai ta ce ai sun ba da tallafi ga sama da mutum miliyan 5, about 5 million Nigerians ya ce ya ba tallafi. Now mutum miliyan 5 ɗin nan da ya ba tallafi saboda an cire subsidy, a fito da list ɗinsu da aka ba su tallafin. An raba kuɗaɗe, an raba abubuwa na noma, an raba abubuwa na kiwo, an raba abubuwa na sana'o'i da ƙananan sana'a da manya da sauransu, har miliyan 5 na yadda an yi. Amma kullum abin da muke kira, idan 'yan arewa za su ci gaba da irin wannan tsarin siyasar, idan shekara 100 za a bi ana yi, ba abin da za su yi benefiting. Yanzu dai ga gwamnatin nan ta yi shekara 2, babu wani abu da za ka nuna a arewa wanda gwamnatin tarayya ta yi sai bakin talauci. Gwamnoninmu individually, in ka kalle su, da APC da PDP duka sun haɗa kai.
Yanzu ba ga ita waccan hanya misali da ake ta titin dogo ba misali, wanda ya bar nan Kaduna zai tafi Kano, daga can ya wuce har Maraɗi, wanda an ci gaba da aikin duk ba wani abu ne da za a yi la'akari da shi akan ci gaba.
Na ji daɗi, injiniya, Allah saka maka da alkhairi da wannan tambayar da kai. 2024 federal government ta yi budget, in ban manta ba, about 28.7 trillion, approximately ma ka sa shi 29 trillion ko 30 trillion. Babu due process, babu wani ka'ida da aka bi.
Ana nufin ba abin ka'ida wajen yin aikin ko ka'ida wajen
Na so in baka misali ne. Lagos Calabar, shugaba Ahmad Tinubu ya ɗauki 15.6 trillion ya ce ai wannan titin. Ba shi a cikin budget, ba a bi wani ƙa'ida ne ba da kwangila ba.
Amma baka ganin wannan akwai laifin ita majalisa misali, ko in ce majalisu guda biyu da ake da su saboda suna iya
To ai 'yan anshin shata ne. Dukkansu ba dukkansu overstamp ne. Na so in haɗa ka ne da tambayar da kai, ban so ka janye wannan ɗinta.
To ina jin ka.
Zan kawo abar baka ansa titin dogo da ake. Na wannan kwangilan, duk ka cire ma ka'idoji da sauransu. Da na zauna ne analysis na titin da ya taso daga Lagos zai je Calabar. Kilomita 700 da wani abu ne. Kuma 15.6 trillion, a Najeriya ba a taɓa ba da aikin hanya mai tsadan shi ba.
A West Africa da na bincike ba a taɓa yi ba. In the whole of African countries duka ba wata kwangila da aka bada na yin titi mai tsada 700 kilometers da wani abu akan 15.6 trillion.
Amma baka ganin akwai tunda an ce coastal ne, ma'ana a bakin teku zai gefen Teku za a bi, ba ganin kamar akwai yiwuwar kuɗin ya sama saboda wannan?
gefen teku za a bi. Ai, akwai tituna. Ni a fahimta yanzu 30 kilometers aka yi, wanda ma wasu sun bincika sun ce ba a yi 30 kilometers ɗin ba.
Na project ɗin kenan.
Eh, an je an fara launching. Ni a fahimta ta akwai agenda da mai saurare na zai shiga Google ya sa "development agenda of Western Nigeria". Wannan titin a fahimta ta yana ɗaya daga cikin ajandar su. Wannan titin fa, duk wanda ya san Kalaba, daga Kalaba za ka shiga Kamaru.
To amma ku Shine na ce ku ku 'yan siyasar Arewa, me yasa ku ba ku da wani development agenda na ita Arewa?
Sannan an zo an bada kuma daga Badagry zuwa Sokoto zai shiga Nijar. Na'am. Eh, saboda Allah ya jarabce mu da shugabanni ne daga baki ɗaya ba su da tsari, ba al'ummar arewa ne a zuciyarsu ba, daga kansu sai 'ya'yansu. Ka kalli mulkin Buhari na shekara 8, ba shi da arewa waɗanda suke da ajandan ma ta ɓangaren al'adunmu da addininmu, da suka je suka zauna da shugaban Muhammadu Buhari akan ga abin da suke da shi na ajanda wanda bai saba ma kowane region da suke in nasu ya hau ba. Namun ma na 'yan arewan sun yi adalci saboda a cikin ajandar tasu ba su bar sauran yankin ba.
Yankuna ba.
Eh, amma su sauran duk ajandar da suke da ita ba ruwansu da yankin, dan ba su yarda da Najeriya ɗaya ba ce, suna tunanin wata rana za ta fashe. Amma mu an zauna da shi ya fatali da abin. Yau da a shekara 8 ɗin shi Muhammadu Buhari ya gama mana abubuwanmu, ya jawo ruwa zuwa Baro. Yanzu fa arewa fa mu ko north ɗin nan da nake gaya ma, North West da North East, ba mu da wata wani ba madatsar ruwa ba, ba mashigi ba, ba mu da wutar lantarki tamu ta kanmu. Duka wanda ake da ita suna North Central. North Central ɗin nan ana ta ziga su Middle Belt, Middle Belt, don da Najeriya ta fashe su ma ba za su yarda su joining da ko North ba. Ba mu da komi ko North. Ka gama shekara 8 baka sama mana wuta ba. Energy a yau a duniya ba ƙasar da za ta ci gaba babu wutar lantarki. Ka shekara 8 ba wutar lantarki, ka shekara 8 baka jawo mana ruwa ba. Duk ƙasar da ta ci gaba sai tana da alaƙa da ɓangaren teku ko ruwa, yanda za ta shigo da kaya ta fita da kaya. Dole sai ana import ana export. Sannan titin jirgin nan da kake magana daga Kano da ya taso, wanda a ƙa'ida zai tafi Lagos ne, shekara 8 ɗin shi da ya shekara hudun shi na farko ma sai aka juya kwangilar. Ai Kano to Lagos ne, sai aka maida ta Lagos to Kano. Amma a shekara 8 ɗin shi an yi Lagos zuwa Ibadan, kuma standard gauge aka yi guda biyu wanda ba irin shi ake a arewa. Sannan kaga mu dai bai gama mana titin Kano, ya haƙuri injiniya, titin Kano, titin mota daga Kano zuwa Abuja 420 kilometers ne. Ka shekara 8 ka kasa ko 50% ba aikin ba. Zaria Kaduna ne aka gama. So maganan da kake daga Kano zuwa Maradi, har ya gama shekara 8 ba a yi titin jirgin nan ba, wanda tsakanin
Ya abin da nake cewa, amma har yanzu ana kan aiki ko? Ai ba za a ce ba a yi ba ko abin nan haka da
Ba na so ka cire ni kan tunanin da nake so in faɗi don mai sauraro ya fahimta.
A mayar.
Duk mega projects yanzu, wutar lantarki ta Mambila ai a North East ne, Taraba. In aka yi za ta ba duka entirely north, kuma za mu samu wutar da duk Afirka ba irinta. Amma shekara 8 kan wani dalili wanda bai taka kara ya karya ba, wanda za a iya resolving ɗin shi, gurin tarayya za ta iya, kuma ƙasar China, bankin import and export na China su ne za su ba da 85%, federal government 15% za su ba da. Amma Buhari ya gama shekara 8 ko share wurin nan ba a yi ba Mambila. So duk wani abu da za ka gani
Amma ba a ganin wannan galibi laifin ya fi tafiya ga su shi supervising abin nan minista na wannan ma'aikatar da ke kula da wannan?
Wallahi ba laifin minista ba ne. Akwai almundahana da aka yi a baya wanda ya kamata da Buhari ya zo yana da kishin al'ummar arewa da talakawan arewa, yana kishin a samu kamfanoni, arewa ta ci gaba, sai ya zauna, uba ne a lokacin, shine shugaban ƙasa, sai ya zauna da kamfanonin da aka ba su kwangila: ne matsalan ku kaza ne, gashi nan na biya. China da Najeriya zan ba da 15%, China ku zo ku ba da 85%. Da yanzu an gama aikin. Bari in dawo da kai kafin kai tambaya gaba.
Kafin ka dawo da ni, yanayin lokaci.
Eh, a gurguje zan yi wannan magana.
Za mu tafi hutun rabin, ko in ce takaitaccen lokaci. Idan mun dawo insha Allah za mu dasa.
نادى Hakika, ya Ubangiji, Allah kai ne Allah. Allah kai muke roƙon bayinka ne ya Allah. Allah kai ka ce mu roƙe ka. Za ka biya mana buƙatun ya Allah, za ka amsa mana. Allah ga ni na kawo ƙoƙon bara na wurinka ya Allah, Allah, Allah ka amsa mini.
Umma, lafiya?
Sanin kanka ne Ahmad, ba ni da wani buri da ya saura a rayuwa na yanzu. Illa in ga Allah ya hore mu na ziyarci ƙasa mai tsarki domin sauke farali.
Sanin burinki ne ya san aikin hajji da umra tun ina ƙaramin yaro ya tsaya min a rai har Allah ya kai mu wannan lokaci na samu miki mafita.
لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة.
Da Kausain Tours kana iya zama sanadin tsayawar hawayen uwa a bar alfahari.
Ƙausain Tours ta kasance hanya mai sauƙin bi wajen sauke farali. Ƙausain Tours ba su tsaya a nan ba, za ka iya gudanar da wasu tafiye-tafiyen, kama daga tafiya domin kasuwanci ko neman ilimi a ƙasashen ƙetare, ko kuma tafiya domin nishaɗin buɗe ido. Ƙausain Tours alhakinmu ne mu kula da masaukin matafiyanmu, dukiyarsu da abin da ya shafi lafiyarsu.
Alhamdulillah, yau ne tsarin tarin adashin gata da na shiga domin ke a Kausan Tours ya kammala. Kowa na iya shiga wannan tsarin na adashin gata a Kausan Tours domin aikin haji ko umara a sauƙaƙe.
Ƙausain Tours, tafiye-tafiyenka cikin aminci.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a wannan shiri na Mahangar Siyasa tare da ni Abdulrahman Hassan. Yau muna tare da Malam Ismail Sahabi, inda yake mana fashin baƙi ko yake bayanai akan abubuwan da ya shafi ainihin wato matsaloli da musamman wannan ɓangare namu na arewacin Najeriya yake fuskanta sakamakon riƙon sakainar kashi da galibi shugabannin arewan suka yi wa ainihin wato tsarin da zai taimaka wa wannan ɓangare na arewacin Najeriya. Malam Ismail, ɗazu ka fara abin nan magana akan tambayar da na maka game da shi wancan titin dogo wanda zai fara daga, ko in ce daga nan Kaduna dai muka sani, zuwa Kano zuwa Maraɗi.
Abin da nake cewa, duka ayyukan da aka ɗauko a 2020, daga 2015 zuwa 2023, shekara 8 ɗin Muhammadu Buhari, babu wani aiki da aka gama. Mutanen Arewa suna bin gwamnatin tarayya bashi. Da wannan gwamnatin ta zo a shekara 2 sai ta ware 15.6 trillion za ta yi coastal road daga Lagos zuwa Calabar. To da 'yan Arewa muna da haɗin kai da malamanmu Musulmai da Kiristoci da sarakunanmu da 'yan siyasanmu, duk stakeholders, duk mai ruwa da tsaki, da za su haɗa kai, lokacin da aka cire 15.6 trillion za a yi ma South South da South West da South East, duka titin zai ratsa su. Three political zone ɗin kudu kuma za su yi benefiting. Sai 'yan Arewa duka waɗannan da na kira su haɗa kai, sai su ce to ko ba za a ware 15 trillion ba, a ware ma rabin kuɗin. Da 15.6 trillion a Najeriya, in ka ɗauki matsalar health, harkar lafiya da muke fama da ita, za ka gina asibiti a kowace local government guda 10 na zamani, wanda local government kowane asibiti bai fi ka kashe 2 billion ba. Primary healthcare centers da muke da su arewa, in ka je yanzu ka ɗauki Kaduna State, muna da asibiti 255, ana kiransu 255, asibitoci ne da lokacin Man Nasiru ya ɗiba ya gyara. Idan ka je asibitocin nan a yanzu, magani da za a ba yaro ko mace mai ciki babu. So da za a iya gina standard hospital aƙalla 2 billion, a binciken da na yi, zai gina maka standard asibiti na zamani wanda yara da mata za su riƙa zuwa ana kula da su kuma ana ba su magunguna kyauta. Aƙalla sai an gina guda 10.
A kowace jiha kenan?
A kowace local government.
Kowace local government?
Kowace local government.
Jiha ba.
Ana maganar 15.6 trillion ne. Sai ka gina irin wannan asibitin guda 7,740, 7740 za ka gina.
Idan kowanne za a kashe biliyan 2.
Idan za ka kashe 15.6 billion, asibitin ka kashe 2 billion, abinda za ka yi kenan. To an gama da harkar lafiya, musamman mu 'yan arewa. Mata masu ciki kullum a Najeriya mutum 150 da wani abu suke kashewa a wani bincike da ni.
Kuma kashi 70 ɗinsu daga arewa suke mutuwa saboda jahilci, saboda ba su da access.
Hanya.
Akwai inda nake noma a wata local government nan Kajuru, sai ka yi awa 2 kana tafiya a mashin. In mace na da ciki ka ɗauko ta a mashin, a dajin za ta haihu kafin ta zo titi, kafin a kai ta asibiti.
kafin a kawo
Gaba ɗaya area babu primary health care center. Sannan abu na biyu, in ka ɗauki harkar noma da kiwo, shine abun mu a arewa. Aƙalla agricultural input, ka ɗauki tarakta, sai da wannan kuɗin sai ka sai tarakta ta fi guda 200,000. Kowace local government sai ka raba tarakta mafi ƙaranci 200,000, ai 258. So da zaka da wannan kuɗin sai ka sai tarakta sama da 200,000. So kowace local government za ta samu 258. Daga Zaria local government nake. In yau Zaria local government muna tarakta 258, sai mun noma abin da duk Najeriya sai an ci. Zaria local government kaɗai, balle other local government a zone 1. Idan ka ɗauki harkar ilimi da ya lalace, na karanta wani report da wasu NGO suka yi daga America, suka ce 72% na yaranmu na arewa, musamman Northwest da Northeast, yaro zai gama, zai shiga primary ɗan shekara 5, zai gama shekara 6, shekaran shi 11 gama primary zuwa 12, amma simple sentence ba zai rubuta maka ba. Simple addition, subtraction, multiplication da division ba zai iya ba. 72% of the wanda, wanda suka gama public school.
An dai karatun amma dai ba a same shi ba.
Amma a kudu, musamman yankin west, yankin Yarbawa, suka ce 2% suke da wannan problem din. So wannan gap din na ilimi. Sannan a report din suka ce waɗanda suka gama kuma secondary, suka ɗauki akwai na mata akwai na maza, suka ce mata kawai, Sokoto State, waɗanda suka gama secondary suke iya karatu suke iya rubutu da only 22%. Amma idan ka je yankin kudu, duka jihohin Yarbawa da Inyamurai gaba ɗaya, babu wanda ba su da 85, 90, akwai masu 98% literacy percentage, wanda suka iya karatu suka iya rubutu, wanda suka gama sakandare.
Karatun boko kenan.
Karatun boko. Amma mu a arewa za ka ji 20 something, 30 something percent wanda suka iya. So da wannan kuɗin za a iya gina firamare 48 a kowace local government a Najeriya. Kowace local government za a iya gina firamare, standard primary school, akalla guda 48. Ɗazu na gaya maka ba mu da wuta. Idan Najeriya ta rabu, Allah ya kyauta, mutanen arewa babban masifar da za mu shiga wutar lantarki. Yanzu hanya ɗaya ce in ka dutse the whole Northwest babu wuta. Hanya ɗaya ne idan aka datsa wannan babban high tension ɗin, gaba ɗaya North East ba za a samu wuta ba. So yanzu da za a da wannan kuɗin da wutar aka gyara.
Babu Wata dabara ta alternate route Hakan nan?
Babu. Babu. To yanzu haka ƙasar gaba ɗaya muna generating 3500 megawatts ne. Wannan kuɗin da an zuba su a haska wutar lantarki, sai mun iya samun more than 10,500 megawatts, kuma arewa will benefit from that. Idan kana maganar ruwan sha, ka je ƙauyaku, ba mu da ruwan sha. Arewa na cikin fitina na ruwan sha, shi yasa kashi 75 zuwa 80 na cututtukan da ake samu daga ruwan sha suke. So wannan kuɗaɗen da za a sa su don a samu clean water, musamman madatsar ruwa, kowane jiha aƙalla sai ta samu guda takwas na zamani, wanda in kai bincike za ga about $35 million ne za ka iya gina dam mai kyau na zamani.
Earth dam ko dam sosai na kankare?
Dam sosai, ba na kankare ba, dam sosai da zai ba da ruwa na zamani. A samu fili a gina dam, a connecting wurare, sai ka gina guda 285 da $35 million, wanda wannan zai baka kowace jiha za ta samu madatsun ruwa guda takwas, za a tsince da matsalar ruwan sha. Saboda ba lokaci, abubuwan na nan da yawa da za ka iya da wancan kuɗin. Amma aka je aka yi wancan, babu wani ɗan siyasan arewa, babu wani mai sarauta arewa, ba wasu malamai, babu.
Ba baka ji ba.
Kullum ina karanta jarida, ina bin labarai, babu wani daga arewa.
Allah a samu waɗansu da kan bi ta ƙarƙashin ƙasa su je su faɗi gaskiya.
Babu abin da suka yi, ba abin da suka faɗi akan wannan menene za a yi ma arewa. Maganan da kai daga Kano zuwa Kaduna, yau shekara 10 APC ta kasa yin titin jirgin ƙasa a arewa. Titin da ya tashi daga Kano zuwa Maraɗi ta kasa yau shekara 10. Yau shekara 10 APC ta kasa yin Mambila Power Project. Mambila, APC ta kasa yin AKK project da ya taso, wanda gas, kaga yanzu ana amfani da CNG, wannan compressed natural gas ɗin, motoci da abubuwa, akwai na girki da sauransu. Pipe ɗin nan da ya taso, yau shekara 10 APC ta kasa jawo gas.
Ana aikin.
Duk duniya fa yanzu ana ittifaƙin gas ɗin da Allah ya bamu in trillion cubic feet yake a ƙasa.
Over 200 trillion, over 200 trillion cubic feet muke da shi a ƙasa. Wasu ma sun ce ƙasashe biyu suka fi mu arzikin gas. Kuma fetur ɗin nan yanzu bai da daraja, ba abin da zai daɗe a duniya ana mora irin gas.
Kaman gas.
Amma shugabanmu na arewa shekara 8 simply a ja gas ɗin nan, kamfanoni su tashi, a samu wutar lantarki.
Amma ai ya faro.
To yanzu APC shekaran ta 10 ta kasa aikin gas ɗin nan. So akwai project da yawa waɗanda a lokacin shi aka gama su. Yanzu daga Lagos, daga Ibadan zuwa Lagos, an yi titi wanda mota huɗu ke tafiya, mota huɗu ke dawowa, a lokacin shi aka gama. An yi titin jirgi, biyu ke tafiya, biyu ke dawowa. Titin jirgi guda biyu aka yi, standard gauge aka yi, ɗaya na tafiya, ɗaya na dawowa. Mu ko daga wanda ma PDP ta yi ta kai about 80%, wanda daga Abuja zuwa Kaduna har yanzu lane ɗaya ne. So wanda aikin da ya taso daga Kano har yanzu ma ko Zaria aikin bai zo ba inda suke ɗora rail ɗin, amma suna nan suna kankare ƙasa da jan ƙasa.
Ana dai aiki.
So abin da nake so in ce maka, wannan gwamnatin ta Buhari, wannan gwamnatin ta APC, ai point ɗina shine jama'an Najeriya, musamman 'yan arewa, APC fa ta kawo muku musiba da talauci ne, kuma talaucin nan karuwa yake, gap ɗin mai kuɗi duk ci gaban ƙasa, injiniya.
Wannan maganganun da kake, ita ma lokacin PDP shekaru 10 da suka gabata, ana akwai masu irin wa'annan maganganu na cewar Yawa, cewar wannan gwamnati ga irin ta ga
San rai ne. San rai ne. Ni ba na tare da zalunci ko rashin a gaskiya da PDP ta yi a shekara 16. Amma shekara 16 in baka mu ɗauki bashi. Obasanjo ya zo sai da ya clearing dukka basussukan mu a 2023, biliyan 70, about 70 biliyan ya bari ake bin mu. Umar ya hau, wani bashi ya ci? Har da bashin da Jonathan ya ci, Buhari ya hau mulkin Najeriya sai da ya ci bashin about 70 or 77 trillion ya ci bashi. Yanzu a shekara 5 Tinubu, naira.
Na dala? No, na naira.
77 trillion. Yanzu haka da muke magana da kai akwai bashi, ƙazaman basussuka da Tinubu zai ciyo. Yanzu Tinubu ya ci bashi ya fi na 70 trillion. Yanzu fa bashin Najeriya da wannan da Tinubu ke so ya ci sai ya kai akalla tiriliyan 183 a shekara 10 APC ta ci wannan bashi.
To amma ai ka san masu iya magana na cewa shi bashi hanji ne, yana cikin kowa. Da wuya ka samu wata ƙasa a duniya da ba ta cin bashi. Saboda haka idan misali ita wannan gwamnati ta je ta ciyo bashi, kana ganin akwai bambanci ne tsakaninta da sauran ƙasashe?
A'a, akwai bambanci. Mu fa lalacewar mu ta kai ɗanyen man mu za a baka kwangila, da ɗanyen mai za a biya. Za a ci bashi, da ɗanyen mai za a biya.
Da dama nan ai ba ni gishiri in baka manda, ai wani tsari ne wanda an daɗe da shi.
Ai bashin da ake ci ya kamata a yanzu da Buhari ya ci bashin 70 trillion, mun ga mega projects. Mun ga ya titi daga Ibadan zuwa Lagos, mun ga ya ɗauko titi daga Kano zuwa Abuja, mun ga ya ɗauko titin jirgi daga Kano zai taho Kaduna. Duk irin waɗannan projects ɗin mun gani da bashi. Shi Tinubu me ya arewa da waɗannan? Dukkan waɗannan project ɗin an tsaida su. Titin ma da ya tashi daga Kano zai zo Abuja, titi da na yi bincike sai na ga kamfanin da gwamnatin Tinubu ta kori fa Julius Berger, ta kawo kamfani, ban san kiran sunan shi. Idan ka shiga website na Corporate Affairs Commission, wannan annual return ɗin da ake biya ya kasa biya, sai da suka cire shi a cikin Daily Trust ma suka kawo report ɗin.
Shi kamfanin da aka ba ƙarasa aikin.
Shi kamfanin saboda An raina arewa. Kamfanin Julius Berger da zai standard aiki, gwamnatin nan ta kore shi saboda ba sa so ya aikin. Su karasa biyan kuɗin, sai aka ɗauko wani kamfani. Kamfanin da aka ba ma bai da standard, kuma bai ma da list, bai ma ciki. Ka ji karanci abin da ake biya annual returns na Corporate Affairs Commission wanda kake biyan haraji, kamfanin ya kasa. Cire shi ma suka yi, Daily Trust suka kawo labarin.
Kenan yanzu an yi delisting ɗin shi daga cikin wannan
Eh, sai ya biya wannan annual return ɗin zai koma. To kamfanin da ya kasa biyan haraji ma gwamnatin tarayya kuma shi ne kuka je kuka ba kwangila, kilomita nawa ya rage? Julius Berger sun yi ƙoƙari, sun yi standard aiki, amma gwamnati ta zo ta ce aikin ne tsada. Kuka lalata darajar naira ba. Tinubu ya ƙara, Buhari ya kashe naira, ya ƙi supporting ɗinta, kuma Tinubu ya zo ya ce a cire mata da tallafin da ake bata, ba zai ci gaba da a batta ta nemi darajarta da kanta. Ina ake haka? Shi yasa talauci yake ƙaruwa, shi yasa kamfanoni suke rufewa, shi yasa ma manoma wanda ke noma hekta 10 yanzu ba zai iya noma hekta 5 ba. Sannan ka ɗauki ɓangaren security, a shekara 2 na wannan gwamnatin da shekara 8 na shugaba Muhammadu Buhari, bari in gaya maka wani abin takaici. Yanzu wannan jaridar Daily Trust ce ta Hausa, ana kiranta Aminiya.
Aminiya.
Eh, Kaga suka ce an kashe 'yan Najeriya 614,937, an biya kuɗin fansa naira tiriliyan 2 da miliyan 2,000 a shekara ɗaya.
A shekara guda.
A shekara guda, wata 12. Ran ɗan adam banza ne a Najeriya, musamman akan gwamnatin APC.
Eh, to amma su waɗannan kashe-kashe ai ina ganin kamar an ciyo bashin su, an gado su ne tun daga zamanin ita PDP din ai.
Ba a lokacin da PDP ta yi shekara 16 babu insecurity irin wannan. 'Yan Boko Haram sun fara aiki operation a Kanamma a Yobe State. Baka taɓa jin hiran Wazirin Adamawa ba, former vice president Atiku Abubakar, ya ce shi ya jagoranta. Cikin sati 2 aka yi mutsu-mutsu da su. Kanamma su ne farkon Boko Haram. Around 2001, 2002 in ban manta ba, lokacin sun hau mulki farko-farko. Amma ba ta yi ƙarfi ba sai a ƙarshe-ƙarshen mulkin PDP, shi ma sakaci ne na Jonathan. Shi ne matsalar da muke kira ma 'yan arewa. Wani lokaci 'yan arewa ku tashi daga baccin da kuke yi, naka sai naka. Naka ya san matsalarka, ya san matsalar da muke da shi a addini, zaman da muke tsakaninmu a arewa, ya san matsalar al'adunmu, ya san matsalar da muke ciki.
Dole ai namun ne ya yi shekara 8.
Shi ne ai, shi ne nake so in kawo maka kai. Ƙarshen mulkin Jonathan abin ya lalace, shi da ya hau uban tafiyan, wanda an tambaye shi na ban mantawa a Kano fa, aka tambaye shi a ya ci zaɓe fa a Kano, ya je Kano ya ci zaɓe, rantsar da shi zai, aka ce ya zai da Boko Haram, wai ya ce, "What is Boko Haram?" Buhari. To Boko Haram ba su ci karensu ba babbaka ba irin lokacin shi. Wannan abun duk duniya ba ƙasar da za a kashe mutum 614,937. Wannan fa alƙaluman National Bureau of Statistics ne. Kaga jarida ta buga, ba ni na ƙirƙira ba. A ce an kashe su, sannan a kuɗin ƙasar tiriliyan 2 da miliyan 200,000 aka biya fansa. Na je gona last year, wannan kuɗi na na ciki. Na je gona last year, kidnappers An kama ni last year a gona.
An kama ka ne?
Sai da aka, although no need to mention kuɗi, sai da na kwana 33 a hannu.
A hannunsu.
Wallahi ba abin ba azabar. In fact kafata ciwo da na ji kafata sai da ya fara wari. Amma tunani za a yanke kafa lokacin da aka sake ni, da aka yi ni asibiti. I spend about 2 months ina jinya. So insecurity nan, I can tell you a lot, ran ɗan adam a arewa banza ne. Yanzu kalli wannan jaridar. A wata 3, less than 100 days, Daily Trust ce ta ce mutum 1,593 Nigerians killed in road crashes in 3 months. Duk duniya ina aka samu Haɗarin mota, titunan mu sun mutu.
Haɗarin mota kenan.
Yanzu in zaka duk da zan tafi Abuja hankali na sai ya tashi. Ina tsoro kan in fasa taya. Hanya ta mutu duk arewacin ƙasar nan, duk Najeriya har kudanci hanya ta mutu murus. Ina za a ce saboda lalacewar hanya ana hatsari a kwana 90 mutum 1,593? Ko wannan alƙaluman fa na gwamnati ne. Yanzu wannan alƙaluman na insecurity, wannan alƙaluman na insecurity da za ka bi gaskiyan magana mutane, don lokacin da suka kama mu sun kakkama mutane, mata har da yara, gwamnati bata sani ba. An sake su ba, wasu an kashe su, duk gwamnati bata sani ba. So ni to me wannan kai times 3 waɗanda ake kama, saboda ran mutanen arewa as a result of kidnapping da banditry a banza yake, kuma gwamnati ta ƙi ta ɗauki mataki, musamman mu a nan jihar Kaduna. Sai sulhu ake cewa an yi sulhun nan, duk yaudarar al'umma ne.
Amma kuma yanzu ai kaga misali nan jihar Kaduna ai an ɗan samu sauƙin Abin nan saboda ita matakai da ita gwamnatin yanzu ta ɗauka ɗin.
An samu sauƙi. Labari ne, maganan ba ta gidan rediyo ko TV ba ne, amma da za a zauna a gaya maka yadda abin yake kare ba zai ci ba. Wallahi al'azim ba wai sulhu ake da su ba. In gaya maka a dunƙule, yanzu Kaduna zuwa Abuja siyan hanya ake monthly. Ni ina wannan zargi. Monthly siyan hanyan ake saboda kar su fito su tare mutane. Za a je ta bayan gida a yi sulhu da su, a ba su abin da za a ba su. Kai kuma gwamnan ka ko matakin shugaban ƙasa, National Security Advisor, daga office ɗin shi ko daga defense headquarters, za a ware manyan kuɗaɗe a ce a sa sojoji a ba su, an maida abin kasuwanci. Ana generating kuɗi as a result of kidnapping da banditry, wanda 'yan siyasa ba za su so ya wuce ba. Yanzu security vote.
Kenan akwai hannunku kenan ku 'yan siyasa ciki?
Akwai. Kafin in je education mu tattauna matsalar ilimi, bari in rufe maka da wani report da na karanta na Amnesty International. Akwai fitina da 'yan arewa ya kamata ku tashi, musamman sarakuna da shugabanni, 'yan siyasa da malaman addini, su tashi su kashe ta. Yanzu ana nan ana ruro wuta a arewa na fitina.
Report ɗin sai ce daga 2023 zuwa 2025 an tara mutanen da aka kashe sun kai mutum 10,217. Mutum 10,217 aka kashe within 2 years. Tunda gwamnatin APC ta cika 2 years, sai aka yi ba da rahoto. Har BBC na ji sun yanko wani rahoton sun faɗa. Sai suka ce mutum 6,896 an kashe su a jihar Benue.
Benue.
Benue. Mutum 2,630 an kashe su a jihar Plateau. Sauran in ka haɗa 6,000 da 6,896, ka haɗa 2,630, abin da zai rage a 10,200 ɗaruruwa ne. Sai suka ce su ne aka kashe a Kaduna, Zamfara, Katsina, Yobe.
Wannan ƙarya ƙarya. Wannan ai ba wanda zai
Ka karanta report ɗin Amnesty International, ni na san ban kunya. Wannan report ɗin kuma a ciki akwai wata abu, akwai wata jarida da ake ce ma, akwai jarida AEI. In kashe mai saurare na shiga Google ka sa AEI newspaper ko a Google, za ka ga rahoton da suka ba da. Suna alakanta, suna so su hura wutar fitina cewa waɗanda aka fi kashewa a arewa ana kashe su ne as a result of rigiman addini da waɗanda aka tattashe su. Wannan ba ƙaramin fitina ba ne daga nan zuwa 2027 har zuwa beyond 2027 election. Ɗan arewa, ku tashi. Sun rufe duk waɗanda ake kashewa ba mutane ba ne na Zamfara, saboda ba rigimar addini ba ne. The same thing, waɗanda suke rigima a Plateau da Benue Fulani ne da waɗannan 'yan yankin. The same thing, Fulanin ne ke kashe. A'a, wannan rigimar dai A'a, ni abin da nake cewa, injiniya, fahimce ni.
A report ɗin yanda
Fulani ne ke zuwa kiwo. Mutanen ƙauye su sa musu guba su kashe shanunsu ko su fito su yi rigima da su saboda gonakai. The same thing ake a Zamfara, the same thing ake a Katsina, the same thing ake a Kaduna, the same thing ake yi. To me yasa aka ɗauki wannan alƙaluman kaɗai na insecurity aka kawo Benue, aka kawo Plateau?
Saboda akwai wata manufa.
Akwai wata manufa. So mutanen arewa, ku tashi daga baccin da kuke. Wannan insecurity, ku zauna da shugaban ƙasa in the next 2 years ya san matakan da zai ɗauka a ƙare su. In ba haka ba, wallahi mun yi tafiya a ƙasa tun daga wurin Kace har Rijana a ƙasa, kwanan mu 3 da yini 1 muna tafiya.
A ƙasa.
95% na noman da ake yi a last year ma, ba this year ba, ba a yi ba. Kaga ko jihar Kaduna, za ka ɗauki Lagos so kusan 10 ka sa ta a Kaduna, girman da Allah ya ba jihar Kaduna. Gaba ɗaya jihohin Inyamurai sai ka sa su so ɗaya da rabi a jihar Kaduna. So wannan girman da muke da shi na arewa, muna da millions of hectares na noma, ba fa a yi, ba a noma saboda insecurity. So dole mutanen arewa da sarakuna da malaman addini na musulmi da na kiristoci su tashi tsaye su ga shugaban ƙasa ya za a yi maganin wannan insecurity.
Masu kallon mu, a dakace mu, za mu dawo bayan hutun takaitaccen lokaci.
نادى ربه نداء خفيا.
Hakika, ya Ubangiji, Allah kai ne Allah. Allah kai muke roƙon bayinka ne ya Allah. Allah kai ka ce mu roƙe ka. Za ka biya mana buƙatun ya Allah, za ka amsa mana. Allah, ga ni na kawo ƙoƙon bara na wurinka ya Allah, Allah, Allah ka amsa min.
Umma, lafiya?
Sanin kanka ne Ahmad, ba ni da wani buri da ya saura a rayuwa na yanzu illa in ga Allah ya hore mu na ziyarci ƙasa mai tsarki domin sauke farali.
Sanin burinki ne ya san aikin haji da umra tun ina ƙaramin yaro ya tsaya min a rai har Allah ya kai mu wannan lokaci na samu miki mafita.
لبيك لا شريك لك لبيك لبيك والنعمة.
Da Ƙausen Tours kana iya zama sanadin tsayawar hawayen uwa a bar alfahari.
Ƙausain Tours ta kasance hanya mai sauƙin bi wajen sauke farali. Ƙausain Tours ba su tsaya a nan ba, za ka iya gudanar da wasu tafiye-tafiyen, kama daga tafiya domin kasuwanci ko neman ilimi a ƙasashen ƙetare, ko kuma tafiya domin nishaɗin buɗe ido. Ƙausain Tours alhakinmu ne mu kula da masaukin matafiyanmu, dukiyarsu da abin da ya shafi lafiyarsu.
Alhamdulillah, yau ne tsarin tarin adashin gata da na shiga domin ke a Kausan Tours ya kammala. Kowa na iya shiga wannan tsarin na adashin gata a Kausan Tours domin aikin haji ko umara a sauƙaƙe.
Ƙausain Tours, tafiye-tafiyenka cikin aminci.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a wannan shiri na Mahangar Siyasa tare da ni Abdulrahman Hassan. Muna tare da Malam Ismail Sahabi, inda yake mana bayani akan musamman abin da ya shafi harkar tsaro. To Malam Ismail, duk da yake dai duk na ji tun daga farko har nan ka ce ba abin da aka yi. Misali abin da ya shafi abin nan kiwon lafiya nake son a ɗan duba, da kuma abin da ya shafi ilimi. Don waɗannan abubuwa guda biyu suna da muhimmancin gaske a ci gaban kowace irin ƙasa. A waɗannan shekaru 2, a irin tunanin ku da 'yan adawa, me gwamnati ta yi a kai?
Ba abin da ta yi sai daɗa lalata su. Ba abin da ta yi.
Ba a samu wani ci gaba ba?
Ba wani ci gaba. Yanzu wannan jaridar Guardian an buga ta ranar Laraba jiya. Yau ba 12 ga watan June ba? To June 11 aka buga ta. Jaridar Guardian, kaga dai abin da ta ce. 2027 computer based test target. Yanzu har WAEC har NECO za a riƙa yin CBT, abin da muke ce ma computer based test. To yanzu wannan jarida sai ta ce less than 30% public schools have computer labs, ICT, say pupils. Ka gani? Jaridar Guardian. Wannan kashi 30 ɗin
Kenan kashi 30% na makarantun gwamnati kawai ne suke da, ƙasa da haka ne ma, kamar yadda suka ce.
makarantun gwamnati Eh, ƙasa da haka. Eh, less than 30%. To ni a arewa kuma ce maka ne ko 5% ba su yi ba. Yanzu ka je primary school na gwamnati a duka arewa, guda nawa ne suke da computer lab, suke da ICT lab? Ka je secondary schools, guda nawa suke da shi? Kuma in ma suna da shi, are they effective? Akwai malamai, ana da wuta da za a koya ma yara computer da za su rubuta jarabawa? Kaga anan suka ce 65% of secondary schools in the country lack functional libraries and 90% do not have computer libraries. Makarantun secondary kashi 90 according to report, ni kuma na ce ya fi haka. Nan suka ce 28.75% of senior secondary students have basic computer proficiency. Ni kuma tuni a arewa za ka zo ka samu yara 'yan secondary mutum 100 sun gama secondary, za su rubuta WAEC ko NECO. Ka ɗaura kwamfuta ka ce su zo Su buɗe kwamfuta su rubuta sunansu su yi printing, za ka ba su automatic admission.
su buɗe.
A mutum 100n nan, Allah yadda zai wahala ka samu mutum biyu ko uku. You get less than 5% wanda su iya kunna kwamfuta su shiga one of the applications, musamman Word ko Excel, su yi simple calculation su yi printing.
To amma yanzu ba a Malam Ismail, ba a ganin cewar wannan kamar har da laifin ku, because misali kai malami ne misali a ɓangaren abin da ya shafi wannan kwamfuta, kuma a makarantar da take koyar da malamai, ko in ce take horar da malamai a wannan aiki. Ba wata gudunmuwa da kuke iya badawa ne akan haka?
Wato shi matsalar ilimi a Najeriya baki ɗaya laifin gwamnati ne. Ɗauko in kana so mu fara misali daga tertiary institution irin colleges of education, Federal University of Education.
Manyan makarantu.
Good. Ya za a yi a yau albashin malami, ka ɗauki lecturer 3, kai ɗauki lecturer 2, kai ɗauki lecturer 1 ma, a ce albashin shi bai kai 300,000 ba? Buhun shinkafa ta gwamnati a Najeriya ta kai 90,000, amma kana lecturer 1 albashinka ba zai iya sai maka abincin da za ka kwana 15 kai da matarka da ɗanka ɗaya ba. Ba za ka iya biya ma, in kana da 'ya'ya uku ba ka iya biya musu kuɗin makaranta ba, standard makaranta mai kyau. Kai kana malami.
Abinda za ka ci, abinda za ka zuba a mota ba ka iya
Amma wannan ba ganin kamar ruwan dare ne ga duniya?
Ba ruwan dare ba ne.
Ma'aikatan da sauran
Ni na karanta, na yi research, Turawa lokacin su Sardauna suna zuwa Najeriya cirani. Har ABU Zaria Turawa na zuwa, saboda a lokacin har 80s, kafin Babangida ya anshi mulkin Najeriya, Turawa na zuwa ABU a ba su sabbatical saboda naira ta fi dala.
Ta fi dala lokacin, haka ne.
To yanzu waye zai zo Najeriya ya ce zai karantar a jami'o'in? Babu. So laifin gwamnati ne 100%. Inda gwamnati ta kawo structure, tana biyan wages ba salary ba, a baka buƙatunka, a kalli a yi structure mai kyau na malami, za a sami inganci. Yanzu in ka dawo primary school da secondary, primary school ka ɗauke ta, akwai gwamnati, akwai jihohin da suke biyan malami 18,000 kafin a ƙara albashi.
A wata?
A wata. Akwai gwamnati har da aka yi ƙarin ma akwai wanda albashinsu wallahi 30,000 ne, 40,000. Rabin buhun shinkafa ba zai sai maka ba kana malamin firamare. To me za ka yi? Ba abin da za ka iya yi. So dole gwamnatin APC, alƙawuran da ta yi tun lokacin Buhari har yanzu, maganin ilimi ne. Kuma ilimin nan babu inda ya lalace irin arewa. Yau fa in baka da kuɗi ɗanka ba zai karatu ba, har a makarantun gwamnati. In baka da kuɗi, kai za ka sai ma ɗanka uniform, kai za ka sai mishi littattafai, kai za ka yi mai kaza, duk wani abu da za ka yi ma ɗanka kai ne.
Amma kuma ai sun ce kyauta ake bayar.
Duk yaudara ce in dai APC ce wallahi. Ka zaga ko lokacin da El-Rufai ya dinga ba da uniform, ka zaga ka je ka gani. Duk yaudara ne. An yaudari jama'a. Abin da ya kamata a yi a makarantun nan ba shi aka yi ba. Babu facilities, ba a gyara makarantun ba, ba a ɗauki ɗawainiyar malami a yi mai abin da ya kamata ba. Shi yasa JAMB ɗin bana ba a taɓa faɗi JAMB irin na bana ba. Amma da yake shugaban ƙasa nasu ne, shugaban JAMB ɗin ma nasu ne, sai aka yi abin da ba a taɓa yi ba. Mu a shekarar da zan shiga jami'a a ABU muka je rubuta JAMB da yawa, lokacin 'yan kudu na zuwa, ban mantawa, 2001. Wannan shekarar aka zo aka yi photocopying question paper, an sa sheet kai, suka ce ba za su rubuta ba, ƙarya ne, suka tada hayaniya. Dubban mutane ba su rubuta JAMB ba sai da following year. So amma wa aka sake ma? Around 2000 ba a sake ta ba. Amma yanzu saboda 'yan kudu ba su ci JAMB ba, an samu technical problems, sai da aka sake mu saboda 'yan gata ne. Kai, arewa an sha samun problem ɗin nan, technical problem, wa aka taɓa sake ma JAMB? To mu tashi daga baccin da muke a harkar ilimi. Ilimi shine ginshiƙin zaman rayuwa. Kuma ilimin nan, muddin gwamnati ba ta yi investing a harkar ilimi ba, tun daga local government har state governors har shi kanshi shugaban ƙasa ko fada shugaban ƙasa, muddin ba su zuba jari a harkar ilimi ba, to bayan da za a yi mu ci gaba, ba za mu taɓa ci gaba. Wani abu da ya ƙona min rai, abin da ke min ciwo a gwamnatin nan ta APC, kafin in maka maganan health, suna so su sai kowa saboda rashin ilimi. Adawan ma ana neman a sai kowa.
Sai ma an taya ne?
An taya tsakani da Allah.
Ya aka
Ai ni mutumin Zaria ne, kuma muna ta faɗa ma da speaker tun da ya hau. So da abubuwan da ya kamata a yi, ba wanda ya iso ya fito ya faɗa ga abin da ya kamata.
Eh, to amma kuma ai kaga wannan ai ku misali dama adawa da gwamnati mai ci, ai dama dole a riƙa samun irin wannan abin nan sato kasa katsi.
Bari in gaya maka wani abu. Dole mu fito mu gaya ma kanmu gaskiya. Yanzu wannan gwamnatin a shekara 2, ka ɗauki budget na 2025 na bana, an yi abin da ba a taɓa yi ba a tarihin Najeriya. Ka san padding, ka san cushe?
Ina jin ana faɗa.
To Buhari kanshi yana shugaban ƙasa aka ce an yi padding budget ɗin shi, ya ce, "What is padding?" Abin kunya ne. Wannan cushen da ake a bana 2025 budget, ana zargin National Assembly sun yi inserting project ya kai 11,122.
A cikin budget ɗin wanda ita gwamnatin tarayya bata bayar da wannan.
Cikin budget ɗin. A'a, ba haka ba ne. Ai cushen abin da ake za wato wani hikima suke yi. Shi cushen da na ce maka ayyuka project 11,122. To a yanda suke zara kuɗin za a yi.
Na ci gaban ƙasa ne ko
Ai cusawa aka yi ba tare da ƙa'ida ba. So da haka cinye kuɗin za a yi. Inda za ka je ka duba jaridar Daily Sun da aka buga shekaran jiya. Jaridar Daily Sun a 10 June 2025 aka buga ta, shekaran jiya kenan, suka ce akwai duplications a 2025 budget. Sun faɗa adadin, ban riƙe ba.
A ciki sai suka ce To shine cushen.
Kenan akwai maimaici.
Shine cushen. Yanzu zan baka misali, according to Daily Sun, sun ce street light ya appearing guda 1477, wanda aka ware mata miliyan 393,290 da wani abu. Street light. To in kai converting 1477 da wannan miliyan 393,000, 393 billion 290 something million.
Miliyan.
To kowace street light ɗaya ta tashi a naira miliyan 266, saboda cusa ta aka yi, za a kwashe kuɗin. A ciki suka ce akwai empowerment na training da za a yi ma traditional rulers, sai suka ce ya appearing so 32 a budget ɗin. Jaridar da Sun, Daily Sun. Kuma za a yi ma sarakuna training ɗin nan akan miliyan 6,000 da miliyan 740. Suka ce akwai construction na boreholes da aka cusa ya appearing so 538, wanda budget allocation ɗin za a kashe miliyan 114,530,000. Wannan cushen da aka yi ba a taɓa yin shi ba a tarihin ƙasar nan.
Malam Ismail.
A ƙarshe, kafin kai tambaya ko mu rufe, wani abu ke mun takaici wanda ba a taɓa yi ba a tarihin Najeriya, amma gwamnatin APC ƙarshen Bola Ahmed Tinubu ta tana yi. A ƙa'ida yanzu a wata 11 da hawan shi mulki, akwai national institutions guda biyar duk kai maida sunan shi.
Amma wannan shi yayi koko dai ma'aikatar da da take
To yanzu shekaran jiya ne, yau kwana 2 ko 3 kenan, International Conference Center da Babangida ya gina ta, in ban manta ba, gaba ɗaya abin da Babangida ya kashe, kai googling zaka gani, miliyan 240 ne aka gina International Conference Center.
Amma wannan lokacin ai naira tana da darajar da wannan ma mai yawa ne.
Tana da daraja, amma yanzu Renovation ne fa, an shayi a baya. Ministan shi Wike ya gyara wurin akan miliyan 39,000, 39 biliyan aka gyara International Conference Center. Da aka zo shugaban ƙasa zai launching gyara, renovation, ba bulo da suka gyara, ma'ana ba bulo da suka gina.
Aka gina.
Amma ganin wai renovation ɗin, Wike na zuwa sai ce ya sa sunan Ahmed Bola Tinubu. Yanzu ta tashi daga International Conference Center ta koma Bola Ahmed Tinubu International Conference Center. Wannan abun kunya ne a APC. Na biyu, akwai Asokoro Barracks, wanda ya saba ma ka'idan sojoji yanda suke sa suna. Su sojojin suka sa ma mutum sunan wuri, to ya ba da gudunmawa a ƙasa da wurin yaƙi ko kare ƙasa. Kawai sai suka ga an zo an sa sunan Asokoro Barracks. In ka je za ka ga har launching aka yi, an sa sunan shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Gwarinpa Polytechnic an sa sunan shi. In ka je Niger State International Airport, ya haƙuri injiniya, sunan fa Abubakar Imam ne Kagara.
Amma ba ka ganin ba ka
Ka duba Abubakar Imam, abin da ya arewacin Najeriya aka sa sunan shi, amma yanzu an cire an sa sunan Bola Tinubu. National Assembly Library ma da aka gama sunan shi aka sa. Akwai ethics da protocols da ake bi wurin sa suna a Najeriya da duk ƙasar duniya. In kai mulki ka gama, Umaru Musa, Allah ya ji kanshi da rahama, ina ƙaunar mutumin nan saboda Allah. Allah ya ji kanshi, Allah ya fi masa kurakuransa. Ana gobe za a rantsar da shi, aka zo za a bashi GCON ne ko GCFR ake ba shugaban ƙasa?
Da ake ba shugaban ƙasa.
Sai kalli Obasanjo fa za a rataya mai abun, amma sa aka ce jawabi, ya ce bai cancanci wannan abun ba. Obasanjo tsuru tsuru, gwamnoni duka suka yi tsuru tsuru, ya ce ka'ida sai ya gama shugaban ƙasa Idan ya cancanta, ya yi abu da integrity shi da hard working da dedication da duk wani abu ya ma ƙasa, to shine za a duba a ga shin ya dace A bashi ko bai.
sannan za a ba. a bashi.
Haka ya faɗa, ya ce inda an shawara da shi ba zai ansa ba. So a ce kai kana kan mulki watan ka 11 a kai institutions, national institutions na ƙasa, kana sa sunanka kuma kana jin daɗi.
Yanzu ba
To duk wani abu na ƙasar kenan za a mai da sunan Tinubu.
Yanzu Malam Ismail, lokaci ya riga ya
Mu dawo gwamnan mu.
Ai lokacin ba zai bar mu ba, amma dai a gurguje cikin minti 1.
Na'am.
Menene kake ganin za a iya yi domin a gyara waɗannan matsaloli da ka lissafa?
Na'am. Abin da za a iya yi abu ɗaya ne: mutanen Najeriya su ɗauko katin zaɓensu, kar su yadda a ba su taliya ko shinkafa ko 20,000, because na karanta waje jarida cewa shugaban ƙasa ya kashe kusan 2 trillion ya murɗa zaɓe. So a zargin da muke Murɗa zaɓe ba ci yayi ba.
Ba ci yayi ba? To mu je.
A zargin mu, so muna zargin cewa yanzu ya ware 20 trillion, kaga times 10. Idan an ba malamin addini miliyan 5 ko fasto miliyan 5, yanzu a bashi miliyan 50. Idan an baki 500 kika yi zaɓe, yanzu 5,000 za a ba. In 5,000 aka baka kai zaɓe, yanzu 50,000 za a baka.
So 'yan Najeriya su sani, wannan talaucin da yake hauhawa yana ci gaba. Duk duniya mu ne ƙasa kaɗai da gap between mai shi da mara shi yake widening. Duk ƙasar da mai shi da mara shi yake widening, talauci every hour a Najeriya suna shiga talauci, to ba zai kyau ba. So ku zaɓi mutumin nan out. Kar ku yadda ku zaɓi APC a matakin jiha da matakin tarayya. Idan aka zaɓi APC, talauci zai ƙaru, insecurity zai ƙaru, lalacewar ilimi ƙaruwa zai, ba su da wani planning.
Ba a ganin su 'yan siyasar general dukkan warja ce?
Ba ɗaya bane, ba ɗaya bane. Yanzu a taƙaice in gaya maka, ba a taɓa ɗan siyasa a Najeriya irin Wazirin Adamawa ba. Ni ban taɓa ganin ɗan siyasa ma arewa da aka ɓata shi, aka yi mai sharri, mai haƙuri irin shi ba. Shi kaɗai ne yake da plan. Yanzu 2023 da aka yi zaɓe yana da Atiku's plan. Mai sauraron zai iya shiga Google ya googling ya gani duk abin da matsalar wutar lantarki ya faɗa problem, ya faɗi solution. Matsalar ilimi ya faɗe ta, ya faɗi solution. Matsalar insecurity, duk wani matsalar Najeriya sai da ya ƙaton littafi. Wani shugaba Tinubu da aka same shi a Ingila, Naja ta same shi, me za ka yi ma arewa? Ya ce shi bai da wani plan. Shi yasa har yau ba abin da ya
Amma kaga ai wannan magana ta Naja akwai kai komo kan matsalar.
Me yasa bai Karyata ba? Ai tun a zaɓe shi ta faɗa, ba sharri ce mai ba. Shi ko wanda muke so da muke ma ba ɗaya ba ne. Atiku's plan kaɗai in ka karanta, in kana da hankali ya kamata ka zaɓe shi, kar ka zaɓi Tinubu. Ku karkaɓa katin zaɓen ku 2027, ku kicking mutanen nan out in dai kuna son ku samu canji.
To, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode da wannan damar da aka bani, Allah ya saka da alheri.
Mun gode. Kusan sa'a guda kenan muke tattaunawa da Malam Ismail Sahabi, wanda malami ne a jami'ar ilimi da ke Zaria, wato Federal University of Education da ke Zaria, kuma ɗan PDP ne kada kasa riƙa. Na san mai kallo daga jin yadda firar tamu ta kasance ya san cewar lalle akwai adawar ƙwarai da gaske. To, mun gode ƙwarai da gaske, Malam Ismail Sahabi. A madadin shi malam da kuma sauran abokan aiki waɗanda suka tabbatar ganin cewar wannan shiri ya kawo zuwa gare ku, ni Abdulrahman Hassan ke cewa mu tara mako na gaba.